Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayin mafarkin kofi irin wanda ake shan ruwa, a ɗebi wani ruwa a sha, ko a sa kofi abin a zuma, ko a sa nono a sha, ko wani abu dai da yake da ruwa-ruwa a sha wannan abun da shi. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a kansa a cikin Harful Ƙafi, shafi na 276, mujalladi na farko. Yake cewa shi mafarkin kofi yakan nuni a bisa mace ce, ko kuma kadimi mai kula da al'amuran gida. Idan kuma kofin na dinari ne, don ana yin na dinari ko na azurfa, to alkhairi ne. Ko kuma irin na ƙarau-ƙarau ɗin nan da ake yi, za a gan shi mai haske. To duka dai alkhairi ne. Kuma kofuna da yawa na ƙarau-ƙarau, to wannan yakan yi nuni a bisa akwai wani bayyanar wani abu ɓoyayye wanda yake an ɓoye shi, ba a son a tabbatar da shi. Idan ka ga kofi ya cika da wani abun da ya kamata a sha, to mai yiwuwa mace ce za ta samu ciki. Idan kuma ka ga kofi ya cika da ruwa kuma har yana zubar da ruwan, to mai yiwuwa ƙila mace ce za ta yi ɓari. Idan kuma ka ga kofi ya karye, mai yiwuwa mace ce za ta rasu ta aure. Idan ka ga a hannunka ga kofi nan, watan ka kama shi a hannunka kuma sai ka ga ya karye, amma ruwan ya tabbata yana nan, to lallai haƙiƙa matarka za ta haihi ɗa namiji, za ta mutu, shi kuma zai zo ya tabbata. Idan kuma ka ga su dukansu ga su nan, ga kofin ga ruwan ka mallaka, kuma kofin ya cika, za a haihi ɗan lafiya lau ko matar ita ma lafiya lau. Wannan babi da yake da alaƙa da mafarkin kofi yana da matuƙar tsawo sosai, sai a bibiye mu a channel ɗinmu a.